Gyara jalla wani ya wani Allah.
Nuna barin sojoji, nuna barin 'yan sanda, lafiya barin Alhaji.
Allah jalla gwani ba ne.
Kai sa hannun kama ruwa ka soke ka sabon mota.
Gaba gaba dai duna bara sojoji.
Nuna barin Alhaji Nasiru.
Gaba gaba.
Masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, ina yi muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci da kuma kasancewa da ku a wannan tasha ta Shamsu Shagon Niga TV, wanda a yanzu dai kai tsaye kuna tare ne da Shamsu Shagon Niga kamar yadda kuka sani. Kafin dai in wuce, normally zan mika sako na godiya da kuma gaisuwa ga dukkanin masu kasancewa da mu ko ina a cikin faɗin duniya. Haka zalika masu tallafawa wannan shirin tun daga kan shawara, ɗaukar nauyi, ya komai dai, kowa da kowa na mai fatan alkhairi da kyakkyawan zato, fatan Allah ya sa mu dace. Na zauna ne nan don in yi wani bayani wanda a na san mutane suna buƙaci da wannan, ko in ce wasu suna buƙaci da wannan. To wanda bayani ne ga dangane da Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, wanda idan za ku duba daga jiya zuwa yau, ko ina idan ka je a intanet, idan dai ana magana ta dan ba za ka ga cewa wannan magana ce ake yayin da wasu ke jin daɗi. Amma dai kafin in yi ciki gaba ɗaya shine ina addu'a da miƙa ta'aziyya ga miji da kuma uwar wasu bayan Allah, wata baiwa Allah da aka yi ma wani kisan gilla a Maraba ta Kaduna, Maraba Jos, Kaduna, wanda wannan baiwa Allah malama ce mata Islamiyya, tana da 'ya'ya huɗu, biyu namiji, biyu na mace. Mijinta, 'ya'yanta wanda daga yanayin su kai kasancewa talakawa ne. Ta zo daga tambaya kawai, za ta je wurin wani lacca ne na karatu da ake, daga ta tambayi mata 'yan uwanta dan Allah, 'yan uwarta ta zo ta ce 'yan uwata ce, 'yan nan garin ce. Magana DPO ya ɗauke ta aka je da ita dai, duk da haka dai sai da mutane suka rinjayi hasu ma'aikata, wanda da ƙarshe dai suka samu nasarar kashe ta. Malaminta da ya zo da mashin ɗin shi yana bayanin cewa mutum ne kirki ce, ba ta da laifin komai, sharri ne. Mashin ɗin shi aka ɗauka aka aza samanta aka banka musu wuta, gaba ɗaya suka ƙone. Bata ji ba, bata gani ba, bata san me ake ba, kawai mace ya uwarta. Wanda wannan abin sai ya taɓa dukkan wani musulmi da ke duniya, sai dai in ba musulmi ba, amma in dai musulmi ne, ƙarya ne. Duba da irin yanayin da muke ciki, kullum muna neman sassauci daga wurin Allah. Ta ya za a yi shi Allah ya halicci baita mai? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zudda jinin mumini guda kamar ka kashe duk mutanen duniya ne ka kashe mumini ɗaya. To me laifi na me za ka iya kwatanta laifin kashe mutanen duniya gaba ɗaya? To ita dai ta tafi, kuma muna mata kyakkyawar fata cewa ta yi shahada. Allah Ubangiji ya ji kanta da rahama. Family ɗinta kuma Allah ya ba su haƙuri. Ita kuma Allah Ubangiji ya bi mata hakkinta. Wannan shine issue ɗin da zan fara gudu nan abin da jiya malaman makaranta mutuniyar kirki, in ka ga 'ya'yanta da mijinta ba sai an gaya ma ba, kai ka san cewa talakawa ne. To duniya dai ba gidan zama ce ba, inda ta je kowa zai je. Wannan kenan. Magana ta gaba kuma zan je ne akan magana shi Alasan da na yi muku magana tun farkon wannan shirin, wanda a masoya musamman na ɓangaren Jamus suna cikin wani hali a wannan lokacin. Dubar cewa sarkin damben Ali Kanin Bello wannan shekarar bai samu buga damben sarauta ba, kuma sai ta zo daidai da cewa Alasan yana ƙarƙashin wani hukunci na wani laifi da ya wanda haɗaɗɗen ƙungiya ta yanke mai hukunci, wanda a dukkanin wani masoyi na ɓangaren su yana cikin damuwa da wannan. Kullun ko yaushe kira, shin zai buga, ba zai buga ba, zai buga ba, zai buga ba. To sai gashi duk wanda yake bibiyar kafafen watsa labarai jiya, na farko dai ya ga an janye ma Alasan wannan dokar. Haka zalika kuma ya fito ya ba mutane haƙuri. To abin da mutane suka fi mai da kai yanzu, daga ina ne Alasan zai fara? Babban abin da duk mutane suka fi mai da kai a kan shi shine Shi dai wannan dambe na sarauta, duba da cewa Ali Kanin Bello shine sarki, idan aka bainan, idan babu Alasan, suna ganin cewa suna da rangwame, wanda kuma su buƙatar su kafa sarautar nan ta ba hannunsu. To waye Alasan, kuma a ina Alasan, kuma me ke faruwa a yanzu, ko kuma a shin Alasan yana da quality ɗin da zai ci? To yadda muka yi na kowa, kamar yadda na gaya muku kwanan baya, na so na yi, amma duba da yanayi na lokaci, lokacin hukunci bai tabbata akan cewa an aje mara ba. To don haka a yau ma ɗin za mu tafi ne dai akan magana ɗin nan ɗaya. Wace magana ɗaya? Magana ta ɗaya ita ce yadda na fara buɗe shiri na. Bara mu je mu ga shin a cikin dukkanin waɗanda ke buga wannan wasan damben sarauta, shin ya record ɗinsu yake da Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda? Wanda kafin in shiga can, a nan dai wanda na san tabbas tabbas ya rige shi bai rama ba a dukkanin cikin wayannan 'yan damben, mutum biyu ne, wato Sangom na Ka'oji da kuma Dogon Dogo Mai Takwasara. Wayannan su ne mutum biyu wayanda sun bige Alasan bai rama ba. To zan ɗauki dai na Dogon Dogo Mai Takwasara, dalili kuwa shine shi ya mar kisa uku, amma na Alasan Sangom ɗaya ne, wanda duk daga ranar ba a gane ba a ƙara yi ba, balantana ya tabbatar ma cewa Alasan lallai lallai na fi ƙarfin, ko kuma shi Alasan ya ce na gyara, ko kuma na ɗauko zuciya ni jarumi ne sai na rama. Wanda insha Allahu za mu je cikin shirin kamar yadda nake farawa. Zan fara da dukkanin wani damben wanda ke ciki, wanda ya rage a damben sarauta, wanda zan duba kuma tarihin wasashi da Alasan ya suke da wanda kamar yadda na saba yanzu zan ce bari mu je mu gani farko, idan muka dawo kuma sai mu ɗora. Amma dai bayani shine lissafi ya dawo baya. Abin da ke nufi da lissafi ya dawo baya shine duk ga dukkanin wasu masoya, musamman ɓangaren Jamus, a yanzu hankalinsu kamar zai ya kwanta da shi Alasan ɗin. To abin da suke jira yanzu, yaushe ne Alasan zai buga wasa? Kuma ba wai wannan normal wasa tashi ba, a musamman da shi wannan da masarauta, wanda kawo yanzu dai an fidda ba fidda ba, insha Allahu za ku ji. Amma dai kafin in je ko yana da wannan, zan ce bari mu je mu ga ɗaya bayan ɗaya cikin dai wa'anda suna a cikin yanzu, ba wa'anda aka fidda ba. Wanda kamar misali zan iya misalin Sangwam na Kaoje yana ciki, Dogon Dogo yana ciki, Dogon Bahagon Zayyano yana ciki, Bahagon Yahaya yana ciki, Yahayan Tarasa yana ciki, Mai Yar Laya yana ciki, Salim na Wuta Wuta yana ciki, kai ga sanan dai da yawa. Bara mu je mu ga yanayin damben nasu da Alasan ya suke. Idan muka dawo su sai mu auna a ma'auni cewa lallai lallai Alasan ya dawo wurin da ya dace da shi ne. Da wannan nake cewa sance da wannan.
A cikin wanda ke da buga damben sarauta a yanzu, wanda za mu fara da shi shine Bahagon Alka Ojo, wanda a wannan kisan Alasa ya mai shine cikin garin Kano. A duba da yanayin lokaci, baya da za a yi a ce a sa kisoshin gaba ɗaya, don za su iya kai shidda ko bakwai. Amma dai wannan dai ya mai shine cikin garin Kano, wanda ya bige shi ya dawo da mangare, inda wallahi sai da aka yi tsakanin kancin a Bahagon Alka Oje, wanda za ku duba kamar jariri. A wanda wannan nan da ya yi cikin garin Kano ne. Wanda sai kuma na gaba shine Shagon Aurin Tunga, wanda shi ma Alasan ya mai kisa biyu, amma dai wannan ɗaya muka samu sa, wanda ya mai shine a cikin garin na Sokoto, a birnin Shehu, inda shi kan shi Shagon Auren Tunga yana cikin damben sarauta a halin yanzu, ba fidda shi ba saboda ya fidda a Silaka Bahagon ɗan Najeriya da point, wanda kenan idan dai har wannan ne a to Alasan ya san hanyar kisa biyu mar, duk da shi kan shi ya buge Alasan a kisa ɗaya a Kano shekarar ta wuce da final ɗin damben a gwamna, wanda insha Allahu daga jiya da aka gaya muku da muka yi muku sanarwa an ɗauki wannan lamarin ga Alasan. Na gaba shine Bahagon Tabara, wanda shi ma yana cikin gasar ba fita yayi ba, wanda shi kuma ya bige a Dogon Bahagon Musan Kaduna ne. To Alasan da ya mai kisa ɗaya har kisa uku, wannan wanda ya mai cikin garin Sokoto ne, wanda a kan shi za mu tsaya, don idan muka ce za mu saka duka Na ga muku ina amfani ne na lokaci da kuma wani baka san wanda shi ba za ka baka cika shan ka ce sai ka ja shiri da yawa ba. Wannan dai kenan game da Bahagon Tabara, shi ma dai a Alasan ya wuce da shi. Jama'a, ku sani dukkanin wani abu da za ka yi ma Alasan gata yanzu, a babu wani abu da za ka yi mai a matsayin ka kai na masoyin shaface addu'a. Allah Ubangiji kai riƙa san abin da ake son ka Allah ya mar to Allah kuma maji roƙon bawa shi ne wanda kowa yana karɓa. Wanda shi kan shi Alasan, a dukkanin wanda ya san dambe ya san mutum ne mai tsabar masoya, wanda wannan abin da ke faruwa za ku ga yadda aka zuba aka rufe shi da ruwan kuɗi. Na gaba shine Bahagon Yahayan Tarasa, wanda wani dambe ne aka yi a nan cikin garin Kano, inda dai Yahaya ga za ku ga Yahaya nan, ga kuma garkuwar Yahaya a tsaye, inda suka zo dai aka tambaye shi Bahagon Yahayan Tarasa, mai gidan nashi ya tambaye shi ce, "Wallahi gaskiya ranka yarda ban iya wannan bala'in." Ya ce, "To ka je ka ba da kisa ko na samar kai ma suka ƙari." Inda dai a dole ta ka saka wanda ga karkuwar Yahaya nan, shi ma dai yana son ba da shawara, ya ce, "Kai, wallahi ka ba shi gari." Bahagon Mai da Kwasara ya zo ya ce Alasan bai iya wannan yaron, dan Allah ka yi haƙuri. Inda da ya fida shi a nan, wanda shi ma Bahagon Yahaya kusa ya yi da ɗan da ba a watan ɗan manzo ne ta point. Na gaba kuma shine a Shagon Reza, ai Autan Reza Bunza, wanda shi ma ya fidda ɗan Alhaji ɗan Haji kai a cikin wannan damben sarauta, wanda shi ma ya wuce zagaye na gaba, wanda to shi ma kisan dai da Alasan ya yi mai kenan, shi ma wannan a cikin garin Kano, inda shi kuma bai taɓa bige a Alasan ba. Don haka wayannan duka su Alasan ya bi a ta kansu, wanda yana daga cikin abin da zai saka kila a masoyan Alasan ƙara sa rai ga cewa lalle lalle abin da suke buƙata daga ɓangaren Alasan zai tabbata, wanda Allah kuma shi kaɗai ne a ya san gobe. Wannan kenan. Sai shi ga shigar ko Yahayan Tarasa, wanda Alasan ya mai wannan kisan ne a cikin garin a gidan nan Marabar, yayin da shi ga shi ya ma tunanin cewa ya bige Alasan ne. Za ku ga Alasan na tambaya yana cewa, "Ya haka, me yake faruwa?" Aka ce mai kai bai kai ba, ai bai kai ba. Yayin da ya dawo shi kashe garkuwar ya kusan zai Alasan zai iya mai kisa insha Allahu, wanda ya kai kisa huɗu ko biyar ko ba shidda. Wanda da aka dawo sai ya ce, "To ni bari in nuna ma yadda ake kisa, ba wanda ka ban ba, ni ban kai na dafa ba, amma bari in nuna ma yadda ake." Inda da ya je sai Alasan ya ɗauke shi, inda ya faɗi Alasan ya ce mai, "To kaga yadda ake kira kisa nan." A yara gargaji Autan na Aisha, dole ne ma ko da aka yi wannan nan da Autan na Aisha, a Alasan ya bige Autan na Aisha, wanda wannan dai a ba ƙaramin a zai cewa kuma ma suna dambe sosai da Alasan, amma dai a shi Autan na Aisha bai taɓa bige a Alasan garkuwar Bahagon 'yan sanda ba. Amma shi a Alasan abin da ya tabbatar mun, ya ce ba ƙarya kisa, lalle na bige a shi Autan na Aisha, na mai kisa ɗaya kuma na hahalaka shi dai wasu dan bayan, amma dai a gaskiya kisa ɗaya ne mai tabbatacce, wanda shi ga shi mai gidan shi ma bai fita ba. Wato shi kenan na Aisha, inda Allah ya mai kazamin kisa a cikin garin Marabar ya, kamar yadda kuke gani, wanda da ya mai wannan kisan za ku ga fuskar shi completely, wayo Allah, za ku ga ya taso yana dariya, saboda wannan bawan Allah ne, mutum ne wanda baya da matsala wallahi. Haka zalika Alhassan ya bige Shagon Boka, duk da na manta an cire Shagon Boka daga damben sarauta, wanda a gaba ne gabatar da shirin namanta ne, wanda shi ya sanya ma kuma na bashi. Amma dai Alhassan ya mai kisa ɗaɗɗaya hawarin kisa huɗu, ya buga damben sarauta, amma dai a an fidda Shagon Boka, inda Alhassan da kanshi ya duba mai kanshi inda ya ga jini na zuba, wanda da shi aka tsaya aka yi treatment, wanda ke nuna kenan dai a dambe fa ba gaba ne ba. Ya bige Garkuwar Dutse, wanda shi ma dai a nan cikin garin Katsina ya bige Garkuwar Dutse din, wanda Garkuwar Dutse a bamar tabbaci ma na cewa zai buga damben sarauta ko ba zai buga ba, saboda a presently a yadda ake magana yanzu ma Garkuwar Dutse yana cikin garin Sokoto tare da shi da Sha'aban Baran Isa Kasa da kuma Dogon Sha'aban, wanda Sha'aban yanzu haka ya tare gidan damben Sokoto, ya ce Baba Audu mawaƙi ka riƙa ƙirƙirgawa kawai. Alasan ya bige Zazu na ɗan Alimbata Isaka. A wanda cikin garin Kano ne, wanda dukkanin wanda ya san Alasan ya san Zazu, ya kaza a iya cewa kamar a tare suka tashi, kamar tashi ɗaya ne, wanda ba kisa ɗaya ma Zazu ba, amma dai mai wannan Zazu wannan kisan ne a lokacin da Alasan hannun shi ke da mahaukacin mangari. Ya bige Dogon Dagi.
Wanda shi ma matashin nan ne wannan kisa shi ma still ya mai shi ne a cikin gidan damben a Marabar Yanya, gidan Alhaji Idris Bambarewa, wanda ke cikin ya gidan damben Marabar Yanya, inda ya yi was ya ce kowa babu. Dukkanin fa wanda kuma ku ga mun saya muku bai yanzu bai baya cikin damben, idan ma yana cikin damben sarauta bai ma taba dambe da Alasan ba ne ba. Dukkanin wanda ke dambe da Alasan, insha Allah wannan gaba kuma still za ku gansu kamar irin su Dogon Bagon Zayanu, babu wanda Alasan bai bige. Wannan dai sha Dogon Dan Ladi Giza ne, wato Fijo ya uwar gudu, wanda a Alasa ya mai suma a tsaye inda ya rasa yadda zai yi, wanda Shagon Ahmadi ya margata, inda Alasan ma yake tambaya idan za ku ya manta ba lafiya kawai na zo zan bige mutum, wanda Alasan still ya bige Bokan nan Sama'ila, wanda wannan shi kuma cikin garin Kano aka yi wannan kisan, wanda shi kan shi Bokan nan Sama'ila yana cikin wannan damben sarautar, amma an fidda shi, wanda Allah sai mai wani mugun aiki daga nesa inda ya kai shi ya baro. Haka zalika Allah sai ya bige Dogon Sisko, la ilaha illallah, wanda wannan damben an gabatar da shi ne a cikin gidan damben a Marabar yayin da Dogon Sisko ke gaddama cewa ma bai kai ba, kuma Dogon Sisko wallahi ka kai, billahi alladhi Dogon Sisko hannunka a ya taba, inda dai a rafiri Shagon Ahmad ya tabbatar ma Alasan a da kisansa. Wannan damben na san sha ne a layi dan in nuna muku cewa dambe tsakanin a Dogon Dogo Mai Takwasara da Alasan, wannan dambe ne wanda shi dai Allah subhanahu wataala bai ba Alasan sa'a sosai ba. Sannan damben nan ya burge ni ne sosai, saboda wannan a turmi na farko a shi Dogon Dogo ya rinjaye Alasan sosai, wanda da aka dawo na biyu shi kuma Alasan sai rinjaye shi. Ba don wani abu ba, ni wallahi damben nan yana birge ni ne sosai, saboda most of the time nakan aje shi ne in kalla, wanda ko da kai wannan damben na ya cewa Najeriya babu wani dambe da ake yi da zafi kamar shi a wannan a damben, wanda an yi shi ne cikin garin Marabar Yanya, wanda za ku duba za ku ga a turmi na farko a shi Dogon Dogo ya samu nasara. Da aka dawo na biyu wallahi sai Alasa ya samu sa'a shi, wanda kuma kun san Alasan shi ko shi kake duka Alasan sai dai ka riƙa bin shi, sai dai ya riƙa bin ka, amma ba ka bi shi ba. Amma nan dai a wannan duk a wannan lokacin da Dogo ya ji bala'i yayi yawa, wallahi sai ya riƙa zagaye fili ɗaya bayan ɗaya, wanda a wannan turmin na biyu kuma Allah ya ba wa shi Alasan nasara, inda da shi ya rinjayi Dogon Dogo a turmi na biyu da yanda aka yi a dawo turmi na uku, yanda Dogon Dogo Mai Takwasara, in ba za ku manta ba, bai dawo aka ci gaba da damben ba, wanda a dambe na gaba still a Bahagon nan maya ne, wanda mai suna wani ba wani dan dambe mai lugude Bahago, inda Alasa ya yi ma wani ma dan dambe wanda ake kira Bahagon dan maya, ya mai wannan barin wutar da lugude da kuma zarar rai da cikin damben sarauta ne wanda ya gabata shekarar da ta wuce, idan ba za ku a manta ba. Wanda wannan da ina kawo muku su ne a matsayin dai kawai wayanda Alasa ya bige, ba ina magana akan wayanda ya bige a damben sarauta a ba ne ba, wanda da ƙarshe da yan uwa suka zo suka ɗauke shi ana abin nan ɗin shi. Ya kashe Malam Garkocin da shi ma wani mummunan kisa a nan da cikin garin Kano, wanda shi kashe Malam yana daga cikin yan damben da za a iya tunanin za a ke tunanin cewa suna da hatsari matuƙa, wanda ba tunani ne ba, banda ma a shi Manu ya zama da cewa wani lokaci yana taurin kai na ya je a mara aiki a more especially abin da yake damun shi a ido, da har yanzu Manu ba yadda za a aikace ba damben shi ya kuce, wanda har gobe har jibi Manu jarumi ne, kuma wallahi bai da tsoro. Wannan bawan Allah idan ya zo dambe, dambe ya zo yi, babu shakka, wanda wannan ya ma Alasan daɗi sosai. Alasan ya bige Dogon Sarka, wanda shi kan shi ba kisa ɗaya ba, wanda alal akalla ni dai ina da kisa biyar wayanda Alasan Garko Bahagon 'yan sanda ya ma ya shi Dogon Sarka. Shi ma dai wannan cikin garin Kano ne yanda da ya bige shi ya dawo da mangare, wanda wannan lokacin idan ba za ku manta ba Alasan yana ji da mugun mangare. Kun ga wallahi inda ya bige shi sai ga Dogon Sarka ya zama can abinci, ya zama cin tuwo. Ya bige Alan Ali, shi ma da cikin garin Kano ne. Alan Ali a ɗan dambe ne mai tsawo da kuma ƙarfi da kuma faɗi, wanda wallahi matsalar damben wannan bawan Allah idan da a ce ya santa ya gyara ta da ba yadda ake tunani ba, amma shi kawai da fada an taka shi fa a tafi yake. Idan ma za ka bige shi bai da damuwa, shi kawai a tafi yake. Shi ma ba fa kisa Alasan ɗaya Alasan ya yi mai ba. Jama'a, Alasan ya dawo. Wannan kuma dawowar ba zan ce mutum ɗaya ke celebration ba, saboda kowa na celebration, wanda a Tambuwal nan Sokoto a cikin bayanan sama jiya Dan za ku cikin gidan dambe yake bayanin cewa rashin Alasan a duniyar dambe ba ƙaramin rashi ba ne ba. Kamal Katsina, masoyan Alasan na jini da jini. Wallahi yana jinjina ma Kamal Katsina. Na san da haka daga cikin ma wayanda za ku farkon ganin a wannan shirin. Alhaji Ali Mai Zinari, Allah Ubangiji ya ƙara ma rayuwarka albarka. Wanda duk kuna cikin wayanda ke tsayin tsaye don ganin wannan al'ada tamu ta ci gaba. Wannan kisa ne wanda aka yi ma 'yan magi, wanda wancan kisan wanda ya madogo Mai Takwasara ne, wanda na kawo muku ɗaya ne cikin kwara huɗu. Shi kashiyar mage na kawo ɗaya ne a cikin huɗu waɗanda a shi Alasan ya yi mai. Jama'a ku sani ina wannan dukkanin su ya dan bayan ina ta murna ne ga masoyan Alasan na ɗaukacin faɗin duniya da ya janye mai wannan abin da suka yi, wanda a masoyansa idan za ku lura suna cikin farin ciki, wanda ni ma shagon niga ya kamata ni ma na kasance cikin farin ciki, jana gyaran gyaran gyaran. Amma dai a koda yaushe abin da muke roƙo dai Allah Ubangiji ya samu dace da shi da abokanan sana'a su na kowane ɓangare. Allah Ubangiji ya ƙara mara ku albarka. Dukkanin abin da ke da matsala Allah kiyaye ku da shi, ku aji sana'an nan lafiya alfarmafiyan halitta. Wannan wani kisa ne na rabani da yaro da Alasan shi ya ma yar mage baki daɗin goyo, ba wanda bai san yar mage ba a duniyar dambe, wanda shi ma dai nan cikin garin Kano ne. Haka zalika ya canja Bahagon Alikan Sila mai dambe, wato wanda ake yi ma lakami da Bahagon Alikan Sila dan bangi, wanda shi ma dai wannan damben shi kuma an buga shi ne a cikin gidan damben irin Bambarewa wanda ke Marabar Yanya, wanda wannan kisan ya ba wai a shi gun a shi Alasan ba, a tarihin duniya ma wannan kisan yana daga cikin kashe-kashe waɗanda suka yi muni, wanda na gaya muku a wannan lokacin Alasan yana ji da wani mahaukacin mangare ne, wanda ba lalle ne Alasan ma ni dai ban ma taɓa ganin ya ma mutum mangare ya same shi da kyau ya tsaye ba. Shagon Jango yana na cikin damben gasa, ba fit da shi ba, amma dai wannan wani mummunan hukunci ne a wanda Alasan yake mai cikin garin a Lagos, gidan Aminu Kaura Goje, wanda idan za ku duba national chairman kenan, Allah ya kara mara yawa albarka. Da ku gashi can gefe a tsaye yana commentary, wanda shi Shagon Jango ya sha alwashi. Amma dai a wannan rana ko kai maki Shagon Jango ne, dole dole za ka tausaya mai saboda wani yanayi na hali da ya shiga. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shagon Jango ya shahara wurin tare, amma sai ga Shagon Jango da kyar da jibin goshi ya kawo bakin ya giya, inda fa wannan shine abin da ake magana cewa wai Alasan ya bige shi, wai duk da an hura. Allah mai da komai sauƙi, alfarmafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan kisan mutane na san ba nan dan sabon dan kallon dambe zai san shi ba, wanda ya jima farko farkon damben Alasan ne inda ya bige dan Alin Bata Isakka, wanda wannan kisan ya yi shi ne kafin ya bige Dogo Mai Takwasara, wanda bayan ya yi shi ne ya bige Dogo Mai Takwasara, wanda lokacin ne sunan shi ya ida fitowa, amma dai cikakken fitowarsa wannan damben shi ne ya fara bige dan Alin Bata Isakka a cikin gidan damben Gawan Bature. Alasan ya bige a bakwai, wato ƙaramin Bahagon Sani Mai Maciji, wanda shi kan shi idan za ka yi ƙirga, za ka yi ƙirga kisa ɗaɗɗaya, za ka yi ƙirga kisa biyar shi kan shi waɗanda Alasan ya yi masu, inda shi kuma bai taɓa bige Alasan ba, wanda matashin ɗan dambe ne, wanda shi kan shi dan za ku manta akwai waɗanda ya buga da yawa, wanda hassa autan Mamman da sauransu suna a ciki. Wannan dai shi kan shi wannan damben an yi shi ne a cikin gidan damben a Kano, inda bakwai ya aza hannu sama kai yana kuka. Haka zalika Alhassan ya bige wani ɗan dambe wanda ake yi ma lakami da Faka-faka. To faka-fakaran na ya haɗu da biji-biji, saboda sai da ya bige faka-faka ya kai wurin su uku. A Alhassan yana cewa ya yafe, saboda shi faka-faka ɗin in ya taso dambe wallahi faka-faka ɗin yake. Inda Alhassan ma ke nuna mai da Allah ya taso a ci gaba, sai ya ce kai to in dai ba kashe na za ka yi ba ka ban na aka yi. Wanda shi ma dai a wannan damben cikin garin Kano aka buga shi, aka ce mafaka faka ya ne za ka yi aka ci gaba, ya ce a kai da Allah ya haƙuri tun da ka duba huska ta duk ta mutse. A Alasan ya bige Shagon Kosilaye. Wannan kisa Alasan ya mai shine cikin garin Kano, a wanda shine kisa na farko da ya mai, saboda me a ba kisa ɗaya Alasan ya mai Shagon Kosilaye ba, wanda Alasan shi ya bige Shagon Kosilaye a final na damben mota wanda aka gabatar a cikin garin Sokoto, birnin Shehu, inda a wannan damben ta hada su final ne, inda Alasan Garkuwar Bagon 'yan sanda daga ƙarshe ya yi nasarar canyi Shagon Kosilaye bayan turmi uku da aka yi.
Wanda wannan dambe idan ba za ku iya mantawa ba, an yi shi ne sai da aka turmi shidda bai kare ba, bayan sati ɗaya aka ce a dawo a saki, inda ne bayan sati ɗaya ya ɗauke shi, inda Shagon Kosilaye ya yi kwanciya gaza tashi, wanda wannan ke tabbatar da a lokacin Alasan ya ci damben motar gwamnan jihar Sokoto. Wanda yana daga cikin abin da a Alasan da dukkanin wani masoyan Alasan yake a alfahari da shi. Akwai dan dambe wanda ake kira dan Tablet, wanda shine Alasan ya bige a wannan damben, wanda ni dai a roƙona Mamman Bashar Dan Liti, wallahi su dan Tablet suna dokuwa, yaran nan suna da zuciya, su wurki lele ka saba aikin ka ne dan darajar manzon Allah, bayan Allah na a yi musu, a taimaka musu yadda ko da za su bar dambe suna da jari. Wannan na san kai aikin ka ne, Mamman Bashar Dan Liti mai rabon gaya, ko baka ci ba ka koshi. Ba fa kisa ma ɗaya Alasan yayin ma a shi dan Tablet ba, amma ko a gobe ina tabbata Alasan ya fito a cikin fili, dan Tablet zai iya kama shi dambe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wanda ku duba Junior Ramadan ne fa ya faɗo tsakiyar fili yana dariya yana rawa, amma fa ba laifi ne ba, celebration ne. Yawwa, wannan kisa ne wanda Alasa ya sake mai, duk dai ba a kamar ba ma da wani jima'a ne ba, gab da duk dai a wacce matsalar ta wuce ne a ta faru, inda shi ma dai wani arnan kisa ne mai wanda sai da aka nemi race wanda da kashi ya tada shi, wanda a kaga dambe ba fada ba ne ba a kenan. Wanda tun kafin nan fa a shi dan Tablet fa ya san zafin hannun Alasan, saboda wannan kisan da kuke gani shi ma fa tun kafin yanzu ne Alasan ya zo ne bayan da ya yi wannan final na farko da Shagon Kusila ne babu kisa, inda da ya koma sauke takaicin shi akan dan Tablet da kuma Shagon Abucin Gam a rana ɗaya, idan ba za ku a manta ba, wanda wannan duk cikin garin a Kano ne. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Dan Tablet ka da ku, wai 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 wai! Alasan ya bige Sha'aban Baran Isa Kasa. Wai banda Sangwam na Kaoje, Ramadan da ke ba shawara, banda Sangwam na Kaoje, an da Dogon Dogo Mai Takwasara, ko kuma in ce ba Dogon Dogo Mai Takwasara, saboda me Alasan ya yi ma Sojan Autan Cindo a da Sakwatanci muna cewa mayawa guda, wato kuma ɗaya a wanda Soja Autan Cindo kun sai shi, wanda ya ka matashin da na ne wanda ke ganin cewa yana da matukacin duka, la ilaha illallah, amma da ya zo ga ogan ɓoye ɗauka guda sai gashi ya kwance ya gaza tashi, sai da aka yi kare kacinsa, wanda wannan shi ma cikin garin Kano ne. An yi dambe Wurki Lili da Alasan, inda a wannan ranar ni na ga karyan hali. Wurki Lili shi zai ce ma Alasan a zo a yi rugo-rugo, wanda ana zuwa da Alasan a ya zuba ma Wurki Lili hannu, to abin zai da yadda Allah ya, wanda jama'a a shi wannan shi ma yana daga cikin 'yan damben da yana daga cikin 'yan damben da nake gaya muku cewa kisa ba ya bata musu rai. Alasan ya ci babban nama kamar yadda na ce muku, saboda ranar da ya shigo garin Kano wannan lokacin bayan da ya baro Lagos, yana zuwa ya fara ci da babban nama, wanda shi ma yana daga cikin wanda ake saka maran cewa za su yi cin damben sarauta, wato Dogon Bahagon Zayanu, inda ba tare da wannan lokaci ba Alasan ya kai shi ba, inda kenan dai Alasan ya rufe hanya idan ka cire Dogon Dogo da Dogon Bahagon Zayanu. Rashin sa'a ne, saboda ku duba wannan dukan, iya duka Alasan ya ma Dogon Dogo da shi, wanda ya koma a cikin fili a guji jikka da mutala wurin neman a agaji, wanda shi ma dai a nan cikin garin Kano ne. Wanda dai a jama'a, kamar yadda dai nake bayani, wannan dai a shirin na ga na sadaukar da shi ne ga Hamisu Breaker na cikin na garin Ɗorayi, da kuma Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada, da kuma Kamal Katsina. Wanda jama'a, da wannan zance ina ma kowa fatan alkhairi, kyakkyawan zato. Allah ya ba mai rabo sa'a. Allah shi ke da tabbaci, dukkanin tunanin wani shirme ne. Abu wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yanke shi ke tabbata. Ko ma menene dai, Allah Ubangiji ya sa mu dace a dukkanin rayuwar alfarmar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ni Shamsu Shagon Liga nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.